Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya kashi na biyu ga kanin labarun duniyar. A Najeriya, gwamnan jihar Zamfara da kakakin majalisar jihar da wasu 'yan majalisu 12 ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Sannan Ghana da Tarayyar Turai sun rattaba hannu kan wata kakkarfar yarjejeniyar tsaro a daidai lokacin da matsalar 'yan ta'adda ke ƙara ƙamari a ƙasashen da ke makwabtaka da ita. Sannan shugaban Amurka ya aike wa Iran wani daftarin shirin zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙin da take fafatawa da Isra'ila. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A jiya ne mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Ibrahim wato Kashim Shettima ya jagoranci bikin yi wa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal wanda ya sauya sheka daga PDP zuwa APC. Bikin da aka gudanar a Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara. Daga Gusau, Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto.
Fadar gwamnatin jihar Zamfara ta yi cikar kwari a cikin tsauraran matakan tsaro. Bikin ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya jaddada ƙudurinsu na samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar ta Zamfara.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, nan ba da daidaiwa ba za a samu kyakkyawan ingantacciyar zaman lafiya a Zamfara.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sauya sheka ne daga jam'iyyar PDP zuwa APC a wani yanayi na bazata ga ɗimbin magoya bayansa da kuma suka yi maraba da haka.
Hassatu Muhammad, wallahi a matsayin mu na matan jihar Zamfara mun ji daɗi, mun yi murna 100%, mun ma mun burbuga tsalle, mun bi shi mun koma jam'iyyar APC.
Sunana Fatima Suleiman. Ai mu tun ran da aka sanin ranar muke, tun ranar muke cikin farin ciki. Yau ma shi kamar ranar sallah yau muke jin wannan rana. Za mu samu ci gaba yanzu sosai da insecurity ɗin nan, yanzu za a taimaka ma gwamna.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya tabbatar wa taron cewa shi ba zai tsaya takara ba.
Saboda haka wanga abokin namu da ya shigo shine gwamnan Zamfara. Mutane na tunanin Matawalle zai yi takara. Ba zai yi takara ba, dan takara ta gwamna Dauda Lawal.
Malam Nuhu Salihu Anka na ɗaya daga cikin hannun daman gwamna Dauda Lawal.
Musamman za mu ce wannan zaɓi ne na Allah, kuma muna ganin kamar shi ne fi zama alheri, saboda haka mun rungume shi hannu biyu.
Sauyin shekar da gwamnan ya yi dai na a matsayin tarihi ne da ya maimaita kansa tun zamanin gwamnatin Matawalle. Faruk Muhammad Yabo, Gusau, RFI Hausa.
Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta yi watsi da buƙatar bayar da belin tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i bayan da aka gurfanar da shi a gabanta a ranar Talata. Lauyoyinsa sun buƙaci kotun da ta ba da shi beli, amma lauyoyin hukumar yaƙi da cin rashawa ICPC da ke ƙarar suka buƙaci a ci gaba da tsare shi. A cewar lauyoyin na APC wato ICPC, wato zarge-zargen da ake yi masa na da nauyi, kuma bayar da shi beli ka iya kawo tsaiko ga binciken da suke ci gaba da gudanarwa. Daga ƙarshe kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 31 ga watan Maris na wannan shekara da muke ciki. Tun dai ranar 19 ga watan Fabrairu ne tsohon gwamnan jihar Kaduna ke riƙe a hannun wato hukumar ta ICPC bayan da ta kama shi jim kaɗan bayan hukumar EFCC ta sake shi. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya bayyana cewa yana fargabar tsadar man fetur da ake samu a halin yanzu sakamakon rikicin Gabas Tsakiya zai iya ƙara haifarwa 'yan Najeriya wasu wahalhalu, sai dai in rikicin ya ƙare a nan da ɗan wani lokaci. Wato Dangote ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa wasu tambayoyi daga 'yan jaridu a fadar gwamnatin ƙasar bayan ganawarsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu yayin bikin sallar Idil Fitr da ta gudana a ranar Litinin a birnin Lagos. A baya dai Dangote ya yi wani ƙoƙari a game da taɓarɓarewar kasuwancin ko kuma kasuwannin ɗanyen mai a duniya ta hanyar rage farashin mai da matatar man ke samarwa a matsayin wani mataki na sauƙaƙawa al'ummar Najeriya a halin da za su iya kasancewa a ciki. A jamhuriyar Nijar an kammala taron kwamitin ƙarfafa dangantaka a tsakanin ƙasashen Nijar da Algeria, inda a ƙarshen taron aka cimma yarjejeniyoyi kan wasu batutuwa masu muhimmanci ga ƙasashen biyu.